Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki. Kashi na 12.
Yau muna kashi na 14. Wannan ɗauko mana Sahihul Bukhari, shi zamu mangara.
To.
Wannan fili na ga fili ga mai doki, muna magana ne akan hadisan da muka ce guda 100. Ka san mun ce muku cikin Bukharin nan da Muslim ku kalkaɗe, akwai hadisan da sun karyata Qur'ani. Muka ce shi Bukhari tun da ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba ma, shine tabi'i ko? To shi Bukhari bai taba gani ba. Muka ce dole cikin maganganun shi sai an samu kuskure. Kuka ce a'a, ai duk abin da ke cikin Bukhari da abin da ke cikin Muslim ya zo fassara Qur'ani ne, Qur'ani yake fassarawa. Muka ce to bari mu ɗauko muku hadisi 100, kowanne sai mun gwada muku ayar da ya karyata. Ko kuma tunda kun ce yana fassara Qur'ani ne, ku kawo ayoyin da wannan hadisi ya fassara. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma akwai hadisi guda ɗaya wanda shine mabuɗi, ta nan ake shiga cikin tambayoyin. Tambayoyin 100 ne, yau ne za mu karanta na 14.
Ƙwarai ko.
Mu shiga cikin Sahihul Bukhari, al-Ramma.
Na'am.
Al-mujalladul awwal, hadisi na mujalladi na 1, hadisi na 25. Shine ya ce an ibn Umara anna shi abinda hadisin ya ce, al-Ramma, cewa wai duk wanda bai imani ba, in kuka gan shi kawai ku yaƙe shi. In dai bai yi imani ba, wai an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun yi imani. Wai ayan la ikraha fid din sai suka ce wannan an soke ta. Ina fata an gane. Saboda haka mu shiga cikin hadisin abin da ya ce. Ya ce an Ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, daga Ibn Umar cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in ci gaba da yaƙan mutane hatta ya shahadu Allah ilaha illallah, sai in sun musulunta sun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullahi, sun shaida Annabi Muhammad kuma ma'aikin Allah ne, wa yuqimu salata, sun ci gaba da tsaida sallah, wa yutu zakata, suna bada zakka. Yace fa iza fa'alu zalika, in suka aikata waɗannan abubuwan, to asamu minni dima'ahum wa amwalahum, wato sun kare jinanensu da dukiyoyinsu. Kenan in ba su yi ba ya halatta a kashe su, ya halatta a anshi dukiyoyinsu. In sun yi kuwa to sun tsira da jininsu da dukiyarsu, illa bi haƙƙil Islam, sai in wani abu ne suka yi wanda haddi ya kama su. Wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu yana ga Allah. To wannan hadisi hadisi ne na ta'adda, ta'addanci ne. Ka ce wai wanda bai musulunta ba in ka gan shi ka yaƙe shi. Bayan Qur'ani ya gaya mana Suratul Baqara aya ta 256 ya ce la ikraha.
لا إكراه في الدين.
Kaji aya ka ta jiya mana.
Ƙwarai.
Yace la ikraha fid din, babu tilas a cikin lamarin addini. Kenan duk wanda ya zo ya tadda wani ya ce sai ya musuluntar da shi dole, ƙaryata wannan aya yake.
Ƙwarai ko.
Har ma tambayar Annabi aka cikin can suratul wurin ya ce walau sha rabbuka la amana.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Anta.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Allah ce walau sha rabbuka, da ubangijin ka so kai Annabi Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jami'an, da dukka wanda ke bayan ƙasa sai ya yi imani gaba ɗaya. Yace afa anta tukrihun nasa, yanzu kai ka tilastawa mutane hatta ya kunu mu'minin, sai sun zama mu'minai. Kenan cewa wai duk wanda bai imani ba a yaƙe shi, wallahi Bukhari ƙarya yi ma Annabi. Annabi shi ya kawo waɗannan ayoyin da muke karantawa.
Ƙwarai.
Bai yiwuwa kuma ya kawo wani labari ya ƙaryata waccan ayi.
Bai yiwa.
Lasta alaihim.
لست عليهم بمسيطر.
Aka ce kai Annabi lasta alaihim bi musaidirin, kai ba mai tankwarawa ba ne ka ce dole sai an yi. Iyaka kawai ka faɗi. Wa ma alar rasuli illa
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke kan manzo sai isar da sako kawai. In Annabi ya faɗa to ya gama. Amma ka ce tilas ne, dole ne, wallahi ƙarya ta Qur'ani.
Gaskiya ne.
Nahnu a'lamu bima yaqulun.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
Ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafi sani, mu muna sanin duk abun da suke faɗa. Amma wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tankwarawa ba ne. Kai Annabi in ka faɗa ka gama.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai Annabi Muhammad ba, dukka sauran annabawa ma haka ne. Ba annabin da aka aiko addini ya zama tilas ne wai ko kai ko a yaƙe ka. Za dai a yi maka wa'azi kawai.
Gaskiya.
Karanta mana lakum dinukum.
لكم دينكم ولي دين.
Lakum dinukum Waliya dini, ku je ku yi naku addini, ni ma in yi nawa. Shikenan, ku yi naku in yi nawa, lakum dinukum waliya din. To yanzu tun da an ce kai kai naka, ni ma in yi nawa, dan Allah ina tashin hankali a ciki?
Shikenan, lafiya lau.
Babu wani tashin hankali a ciki kwata kwata cikin abu. Karanta mana wata aya take cewa inna hadaina hussabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Inna hadaina hussabila, mu muka shirye da dan adam kan titi, muka ce mashi ya rage nashi, in ma shakiran wa in ma kafuran, ko ya zama mai imani ko ya zama kafiri, ya rage nashi.
Gaskiya ne.
Qad ja'akum basairu min
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها.
Wa ma ana alaikum jika.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad ja'akum basairu min rabbikum, abubuwan lura sun zo daga wurin ubangijinku. Dan haka faman absara, duk wanda ya lura yayi imani ya yadda, fa li nafsihi, wa kansa ne.
Gaskiya ne.
Wa man amiya, wanda kuma ya makamce fa ya ƙi yin imani, Fa alaiha, sakamakon abun na kan shi kawai.
Alaiha.
Wa ma ana alaikum bi hafiz. Ni ba a aiko ni in tsare in ce dole sai kun yadda ba.
Gaskiya ne.
Da haka yanzu wannan hadisi don Allah ya ƙaryata wannan aya ko bai ƙaryata ba?
Ya ƙaryata.
Amma in kuka ce bai ƙaryata ba, to ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara.
Ƙwarai ku. A bi ta ƙofa kuma.
Shikenan, abu kuma ta ƙofa, saboda hadisin da Sardaunan Maula muka aje mashi har yanzu shiru shine ƙofa, shi zaka balle sai ka shigo cikin waɗannan hadisan.
Gaskiya ne.